Rayuwar Zaituna kashi na uku. Tijjani Abubakar Jibo. Modibbo Muhammadu Jibo kakan TJ kenan, Bafulatanin usul ne gaba da baya. Kakanninsu daga garin Jibo suka fito da ke ƙasar Mali. Sai dai kasancewarsu makiyaya ya sa ba sa zama waje ɗaya. A lokacin da kiwo ta kawo su har garin Ringim, shi ne babbansu ya fara rashin lafiya. Jinya sosai har kusan shekara, su da ba sa yin shekara a waje, sai gashi har shekara na biyu ta same su a garin. Kusan shekaru 3 kafin Usmanu Jibo ya warke sosai. Karamci da kuma yanayin garin ya sa dukkansu suka haɗa baki suka tsaida magana akan za su ci gaba da zama a garin. Daga nan auratayya ta shiga tsakaninsu da Fulani 'yan asalin garin, sai aka haɗu aka zama guda. Kakan TJ wato Modibbo Muhammad yana da mata ɗaya Rumaisa'u wacce ake kira Dada Wuro. ‘Ya'yansu biyar Allah ya mata rasuwa. Wannan ya sa aka aura masa ƙanwarta Fatima da suke kira da Yadiko. Fatima, Khadija, Aisha, Umar da Usman su ne ‘ya'yan Dada. Ita kuma Yadiko ɗa ɗaya Allah ya bata, wato Abubakar. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, inda aka aurar da yara mata, yara mazan ma suka yi aure, banda Abubakar auta. Usman ya auri Maryama suna zaune lafiya shekara 4 kafin Allah ya bata haihuwa. Ta samu mace aka sa mata Rumaisa'u, amma Ruma suke kiranta. Yarinyar bata shiga shekara ba, Allah ya yi wa Usman rasuwa. Maryama ta shiga cikin tashin hankali, kusan gaba ɗaya iddarta ta yi shi cikin jinya ne. Hakan ya sa ko bayan da ta gama idda ta ci gaba da zama a gidan, dama kuma ta haɗa jini da Usman don auren haɗin gida aka musu. Shekaru 2 bayan rasuwan Usman, Maryama ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Dama har da ƙuruciya da ke damunta shi ya sa mutuwar ta girgiza ta sosai don tana shekaru 17 Usman ya rasu. Mahaifin Maryama wanda kusan ƙani yake ga Modibbo Muhammadu ya samu Modibbo akan ya kamata Maryama ta sake wani aure tunda dai har yanzu da ƙuruciyarta. Shi ma dai ya yi tunanin hakan, ganin Maryaman bata kwantar da hankalinta ba ne ya sa bai tada maganar ba. Wasa-wasa duk wanda aka turo ya nemi Maryama sai ta ce ba ta so. Abu ya ishi mahaifinta ya zo har gida ya mata faɗa ya ce daga yanzu duk wanda ya fito amincewa zai yi tunda alamu sun nuna ba auren take so ba. Yadiko ta samu Modibbo akan ko za a haɗa Maryama da yayan mijinta wato Umar. Abin ya yi wa Malam daɗi, sai dai wani hanzari ba gudu ba. Halin Umar da Usman ba ɗaya ba ne, yayin da shi marigayi Usman ke da sauƙin kai, shi Umar yana da zafi. Matansa biyu amma kullum cikin shari'a ake yi, baya musu adalci kwata-kwata. Ni kam ba don kar ka ce na so kaina da yawa ba, da sai na ce a haɗa Maryama da yaron wajena. Modibbo ya kalli Yadiko yana tunanin hikimarta. Daga nan aka tsaida magana akan za a haɗa Abubakar da Maryama wanda tsakaninsu kwata-kwata ko shekara bai kai ba. Sa'anni ne don a shekara ɗaya aka haife su, sun ma yi wasa tare. Mahaifin Maryama ya yi na'am da maganar ya kuma karɓi sadaki. Amma da aka sanar da Maryama maganar, ta ce bata san zance ba, ba za ta iya auren ƙanin mijinta ba. Abu dai aka ja aka ja, ƙarshe dai dole ta haƙura aka yi auren. Da ke ba son auren take ba, ba ƙaramin wahala ta ba wa Abubakar ba, shi kuwa sarkin haƙuri bai taɓa nuna mata damuwa ko ya tsawatar ba. Shekara ta zo ta wuce, auren Maryama da Abubakar a suna ne, amma a aikace ba wani abu da ke shiga tsakaninsu. Daga ƙarshe dai tausayin Abubakar ya kama ta tare da tuna nauyin da ke kanta wanda kullum Yadiko ke zaunar da ita tana mata nasiha. Daga ƙarshe ta ajiye makaman yaƙi ta rungumi mijinta suka ci gaba da rayuwa cikin farin ciki. Bayan wata 15 da aure suna zaman kurame. Aishatu Indo ita ma 'yar cikin gida ce kuma tun tasowarta take son Abubakar. Lokacin auren Abubakar da Maryama tana shekara 13 a duniya. Shekara ta zago aka fara maganar aurar da ita, ta ƙeƙasa ƙasa ta ce Abubakar take so ba Iliyasu da ake son haɗa su ba. Ƙarshe dai dole aka amince tunda auren Abubakar na fari bazawara ya aura. Ba a jima ba aka ɗaura auren Abubakar da Aishatu wacce take ji da tashin balaga da gigin budurci. Kafin aurensu, Abubakar da Maryama ba ƙaramin shaƙuwa suka yi ba saboda halinsu ya zo ɗaya, kuma tun suna yara dama sun yi wasa tare. Dama dai kunyar ƙanin miji ya sa Maryama cewa ba za ta iya aurensa ba. Aishatu da Falli ta shigo gidan tana son nuna ita ce aka aure ta budurwa, amma ba wannan ba ne a gaban Abubakar. Maimakon ta kwantar da hankalinta ta samu soyayyar miji, sai ya zama kullum cikin shiri take yadda za ta musguna wa Maryama. Ko ba matsayin kishiya ba, Maryama ta girmi Aishatu, Amma ba ta ganin wannan, haka za ta rufe ido ta yi ta zuba mata rashin mutunci. Maryama ba ta kula ta don ta san yarinta ke damunta. A haka dai aka yi zaman har Aishatu ta haifi ɗa namiji, aka sa mishi suna Usman, amma suna kiran shi da Manga. Wannan ya ƙara sa wa Aishatu girman kai da tunƙaho, ganin har lokacin Maryama ba ta haihu ba. Shekaran Usman 2 ta sake samun ciki, wannan karon ita ma Maryama Allah ya bata ciki. Sai gashi Aishatu na haihuwa da sati 2, ita ma Maryama ta haihu, dukkansu kuma maza. Ɗan Aishatu ya ci sunan baban yayan Aishatun wanda ya rasu a ranar da ta haihu, wato Shehu Tijjani. Shi kuma ɗan Maryama ya ci sunan kakansa, wato Muhammad, suna kiransa da Gidaɗo. Bayan Tijjani, Aishatu ta haifi Zainab, sannan Muktar da suke kira Muntari. Ita dama Maryama irin matan nan ne da ba sa haihuwa da wuri, don sai da Aishatu ta yaye Muntari kafin ta haifi autarta Fatima Zara, wato takwarar Yadikko. Ita kuma Aisha bayan Muntari ta sake haifan Halimatu Sadiya da kuma autarta Murjanatu. Zaman Goggo Maryama da iya Aishatu abin dai har aka tara 'ya'ya bai ƙare ba. Ba abin da ya ƙara kunna wutar rashin jituwarsu irin yadda Abubakar ya ɗauki Tijjani ya damƙa wa Maryama saboda wani faɗa da suka taɓa yi a kan Tijjani. Kasancewar Tijjani da Gidaɗo kansu ɗaya, sai ya zamana kullum suna maƙale tare kamar 'yan biyu, abinci ma tare suke ci. Ko Aishatu ta zuba wa Tijjani nashi daban, haka zai ɗauka ya je ɗakin Maryama ya zauna su ci tare da Gidaɗo. Wata rana suna cin abinci tare, sai Aishatu ta zo ta raba su, ta ja kunnen Tijjani ta ce kul bata yarda ya sake cin abinci da Gidaɗo ba, har da cewa idan ta sake kama shi sai ta masa shegen duka. Ashe kaf abin da ya faru a idon Yadiko ne. Bata mata magana ba sai da Abubakar ya dawo, ta ce ya je ya kwaso kayan Tijjani ya kawo wajen Maryama. Bai tambayi dalili ba, ya yi kamar yadda mahaifiyarsa ta umarta. Ai kuwa Aishatu ta yi faufau ba za a ba wa Maryama ɗanta ba, ta biyo Abubakar har tsakar gida tana ta masifa. Yadiko ta daka mata tsawa, ta ce idan hukuncin da ta yanke bai mata ba, ta wuce gidansu, ba za ta zo ta haɗa gaba tsakanin jikokinta ba. Aishatu ta yi shiru tana huci. Daga lokacin da Tijjani ya koma wajen Maryama, Aishatu ta ƙi shi. Ko ya zo kusa da ita sai ta dinga hantararsa kamar ba ɗan cikinta ba. A da duk cikin 'ya'yanta ta fi son shi saboda tsananin kamanninsa da mahaifinsa. Abubakar da Tijjani yadda ka san an tsaga kara, amma yanzu gaba ɗaya ta ƙi shi. Shi ma bai damu ba saboda yarinta, koma ɗakin Maryama hankali kwance. Har wa yau Goggo Maryama yake gani a matsayin uwa. Ita iya haihuwarsa kawai ta yi, amma duk wani tarbiyya da ya samu daga wajen Goggo ne. Gidaɗo Allah bai yi shi lafiyayye ba, ashe ciwon suga yake da shi ba a sani ba. Idan ciwo ya tashi a yi ta ɗora masa maganin gargajiya, wani lokaci abin ya yi sauƙi, wani lokaci kuma kamar ba zai yi rai ba. Yana shekara 14 aka masa aure bisa shawarar manya akan ƙila aure zai sa ya samu lafiya. Wata cikin 'yar uwarsa aka aura masa 'yar shekara 13. Shekaran farko kam da Gidaɗo da Hannatu an tafka kwaɓa da shirme kafin a hankali suka samu kan zaren. Gidaɗo na shekara 16 ya rasu, nan ma ciwonsa ne ya tashi ana ta ba shi maganin gida sai kumburi yake yi. Ƙarshe aka kai shi asibiti a Kano, a nan likitoci suka gano ainihin me ke damun shi, amma it's too late, don ko sati bai yi ba da aka fara treating ɗinsa ya cika. Da rabon Asma'u za ta zo duniya ya sa aka masa aure da wuri, don bayan rasuwarsa aka gano Hannatu na da cikin wata 2. Tun daga primary school Tijjani ke da ƙwazo, hakan ya sa lokacin da ya ci makarantar kwana, Yadiko ke ƙorafin zai yi nisa da gida, kuma boko ma yawanci daga primary ɗan gidansu ke tsayawa. Akwai wani ɗan kawun su Tijjanin da ya fara sakandare ya watsar ya dawo ya ci gaba da noma, ya ce a masa aure. Ta ce ita ba ta so Tijjani ya yi nisa da gida. Modibbo ya ce Tijjani ɗan baiwa ne, idan aka ba shi dama zai yi ilimi sosai. Dole dai haka ta haƙura, Tijjani ya tafi boarding school. A cikin jikokin nata ba ƙaramin son Tijjani take ba, har ba ta iya ɓoyewa. Daga gama secondary school ya samu sakamako mai kyau, ya kuma samu gurbin karatu a ABU Zaria inda yake karantar Maths and Statistics. A shekararsa ta biyu ne Allah ya yi wa Modibbo rasuwa, haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har ta kawo yanzu da Tijjani ya gama makaranta har ya kusa kammala bautar ƙasa. Wannan kenan. Cincirindo aka yi a ƙofar ɗakin Goggo ana son kallon arniyar da Tijjani ya kawo gida. Daga balbali balbali, matan yayye, ƙanne da ma 'ya'yan gida haka ake ta shiga ana duba ta. Babu wanda Goggo ta tanka wa cikinsu don ta san neman magana suke yi.
Wasu da sun shigo sai su ce wa Goggo ɗakinta ya zama najasa tunda akwai arniya a ciki. Wasu su ce in dai ta yi sallah a ɗakin sallarta ba zai karɓu ba. Wasu kuma su ce mala'iku sun tsine mata tunda ta ba wa arniya mafaka. Jahilci dai kala-kala. Nkiru kam tunda aka fara shigowa ana kallon ta ana yare. Ta duƙunƙune kanta jikin bango tana hawaye. Yadda suke mata kamar wata alien ce a ɗakin. Ko da ba ta jin Fulatanci ta san zaginta suke yi. Yadiko ta yi masifar amma ba wanda ya kula ta, sai shigowa ake yi ana turereniya. TJ kam da sassafe da ya shigo ya gaishe da Iya, ta sa shi a gaba da faɗa wai ta ji ya kawo musu karuwa gida, to maza-maza ya fitar da ita. Yana da masaniya akan Baffa ya sanar da ita komai, amma kuma ta rufe ido tana kiran Nkiru da karuwa. Hamma, idan aure kake so ga mata nan birjik a gidanku, sai ka je wata duniya ka ɗauko arniya? Tarbiyyan da Maryama ta ɗaura ka kenan? Allah ya kyauta, amma sakayyar da ta min Allah ya isa. Duk yadda TJ ya so ya mata bayani ta ƙi fahimta. Ƙarshe ta ce idan har Nkiru bata bar gidan ba, kar ya ƙara shigowa ɗakinta. TJ ya fita jiki a sanyaye. Duk da gajiyar da ke tattare da shi haka ya fita daga gidan. Zuwan Alhaji Isa gidan ne ya sa kowa ya fara ƙoƙarin guduwa. Faɗa ya fara yi yana zagin su kan aikin jahilci da suke yi kamar ba ahalin Modibbo ba. Idan ba su manta ba, mutane nawa ne suka musulunta a dalilin kyawawan halayen Modibbo? Mutane nawa ne ba musulmai ba kuma ba Fulani ba Modibbo ya ba wa mafaka a gidansa? Sai akan wannan za a ringa yayaɗa magana kamar wani sabon abu ne a gidan? Wallahi duk wacce ta musguna wa yarinyar nan sai na bata kashinta a hannu. Daga haka ya juya ya fice ana ba shi haƙuri amma bai saurari kowa ba. Alhaji Isa ƙanin Modibbo ne, duk cikinsu kuwa shi ne Allah ya ba wa arziki, ya fi kowa yawan shanu da gonakai. Yayin da Modibbo yake babban malami, shi babban ɗan kasuwa ya zama. Tafiyar Alhaji Isa ya sa kowa ya watse ana ta ƙananun maganganu, sai lokacin Nkiru ta samu nutsuwa. Kusan ƙarfe 11 na safe sai ga TJ ya dawo ɗauke da ledoji guda uku. Ɗaya kayan tea ne a ciki, ɗayan kuma kayan sawa ne. Doguwar riga ne irin ta Turawa guda biyu, sai riga da siket guda biyu, sai takalmi guda biyu. Ya ba wa Goggo akan ta sa Asma'u ta raka Nkiru wajen tela a ɗinka mata. Cewa ya yi ta gwada kayan don hasashen jikinta ya yi ya sayi kayan. Tsayawa ta yi tana kallon shi, shi ma sai ya ƙura mata ido. Barkindo, da alama dai a gabanka za ta sa kayan. Goggo ta faɗa ya fara sosa kai ya fice daga ɗakin. Ƙuryar gado Nkiru ta shiga ta fara gwada kayan. Duka sun mata sai doguwar riga guda ɗaya da bai shige ta ba. Takalman ma sun yi daidai. Kusan minti 20 sai ga TJ ya dawo, ya tsaya a bakin ƙofa yana tambayar Goggo ko ya shigo, ta ce masa bismillah. Nkiru ta masa bayanin kayan tare da godiya. Ya karɓi wanda bai shige ta ba ya ce zai mayar a canja mata. Ya ce akwai bread ta haɗa shayi tunda ba lallai ta iya cin ɗumame ba. Ta yi dariya lokacin da ta ji kalmar ɗumame. Haka dai kwana 2 suka shige, gida ya fara cika ana ta shirye-shiryen biki. Nkiru kam banda TJ da wata Pendo wacce ke ɗan jin Turanci kaɗan-kaɗan saboda ta ƙare firamare, ba ta magana da kowa. Pendo cousin ɗin TJ ne, shekaranta 13. Tsakaninta da Goggo da Asma'u kuwa sai maganan kurame. Asma'u ma ta fara makaranta tana primary 1 amma ba ta jin Turanci. A hankali take karantar 'yan gidan da yanayinsu. Abinci kam da safe, rana da dare TJ ke kawo mata. Idan ba za ta je banɗaki ba, ba ta fita, tana zaune a ɗaki. Ranar da Pendo ta ce su fito ta ga yadda ake nakiya da alkakin biki, haka matan ke ta tsira mata ido suna nuna ta da hannu. Ita kan abin da suke ya burge ta, don haka bata damu da yadda suke kallon ta ba. Ta zuba musu idanu tana kallon abin da suke yi. Ni tausayi Buɗiyan Tijjani ke bani, a ce ga mace har mace amma ba addini ba miji, wata daga cikin matan ta faɗa. Buɗiyan Tijjani ko Buɗiyan Hamma, sunan da suka liƙa wa Nkiru kenan. Pendo ta ce, sunanta fa Mary. Ungo naki Pendo, matar ta mata daƙuwa. Pendo ta ja baki ta yi shiru. Da yammacin ranar Muntari ya dawo daga Kano, ya zo bikin ƙannensa. An kai shi makaranta yana aji 2 ya gudo, ya ce ba zai iya ba, kwanyarsa da ta Tijjani ba ɗaya ba ne. Buga-buga yake yi a Kano, ba wai ya zauna waje ɗaya ba ne ko yana da takamaimai abu ɗaya da yake yi. Ya ƙi ma ya zauna a Ringim ya yi noma kamar yawancin 'yan uwansa. Ɗan bokon da ya yi da kuma shiga birnin Kano da yake yi ya jawo Muntari ya koma wani shaƙiyi. Shekarunsa 19 amma abin da yake yi da burukan da ya ɗaura wa ransa ko ɗan shekara 30 iyakaci. Tunda ya shigo Iya ke ta masifa. Ta je za ta shiga banɗaki ne ta haɗu da Nkiru ta fito daga banɗakin, shi ne ta fasa shiga ta shiga ɗayan.
Wai ni kam wace ce wannan ne da ta sa iyata cikin damuwa haka? Karuwar da Hamma ya kawo mana. Ni ina ga mayya ce ma, don tun ran da ta zo nake fama da ciwon kai. Muntari ya yi dariya ya ce, "Ikon Allah, Hamma Tijjani ne ya kawo karuwa har gida?" Iya ta shiga bashi labarin ƙarya da gaskiya game da Nkiru. Gaba ɗaya sai ya matsu da ya ga wannan yarinya da ake ta magana. "Bari in je na gaida Goggo," ya faɗa tare da miƙewa tun kafin Iya ta ci gaba da ƙorafi. Wanka ta yi, ta saka kaya, amma ta kasa motsawa, jini ne ya zo mata, ta rasa ya za ta yi. Ba kowa a ɗakin, gashi kila TJ sai dare zai dawo. Tana zaune a ƙasa inda ta shimfiɗa wani zani kar jinin ya ɓata ƙasan, duk da ta san zai jima kafin ya ratsa doguwar rigar da ta sa, tunda da kaɗan-kaɗan yake zuwa ranar farko. "Salamma alaikum, Goggojiya, ina baƙin naku?" Muntari ya faɗa yana kusa kai cikin ɗaki. "Goggo, ai." Maganar ya maƙale lokacin da ya hango ta tana zaune tana yamutsa fuska. Ya buɗe ido, baki, hanci duk yana kallon ta. Fara ce sosai, da zan iya cewa ta fi shi fari nesa ba kusa ba. Kai Murjanatu da Talatun Inna Adama ake ganin farinsu har yayi yawa, amma wannan ta ninka su. Shi ba don an ce masa Inyamura ba ce da Baturiya zai kira ta. Ga ta nan ‘yar duma-duma irin matan da yake so, ba kamar matansu na nan da suke a bushe ba. Kitson da aka mata lokacin da za su yi festival a ƙauye shine a kanta. Ya fara tsufa amma bai hana shi haskaka fuskanta ba. Beads ɗin da aka yi kitson da shi har lokacin suna kanta. "Hello beautiful woman, I'm Muntari, small brother of Tijjani," ya faɗa tare da tsugunawa a gabanta. Murmushi ta yi saboda jin turancinsa. Accent ɗin Bahaushe ne ke bakin TJ, nan ma ba sosai ba, amma ya iya turanci. Amma wannan kam ba vocabulary, ba grammar, ba komai. Kuma yadda ya dage yana maƙa murya, ka ce turanci mai kyau yake faɗa. Murmushin da ta yi ya ƙara fito da dimple ɗinta, wanda hakan ya sake birkita Muntari. "What is your name?" "Mary," ta amsa a taƙaice. Tunda TJ ya ce sunanta Mary ne, Nkiru zai musu wuyar faɗa. Shi kaɗai ke kiranta da Nkiru. "Beautiful, me I come for Kano, small sister is to marriage tomorrow." Ta gyaɗa masa kai tana murmushi. Ya sa hannu ya shafa fuskarta yana danna wajen dimple ɗin. Kan bala'i, wannan taushi haka, Muntari! Ya ji an daka masa tsawa. Ita kanta Nkiru sai da ta tsorata. A fusace ya ƙaraso yana huci kamar mayunwacin zaki. "A wani dalilin zaka taɓa mata fuska?" "Hamma kawai." "Ka shiga taitayinka Muktari. Dan ba ta sallah ba shine zai sa ka dinga taɓa ta yadda kake so ba. Ba muharramanka ba ce, ka kiyaye," ya faɗa kamar zai make Muntari. "Me yake faruwa?" Goggo da ta shigo take tambaya. "Ba fa abin da na yi Goggo, na ga baƙuwa a ɗakin ne nake gaisawa da ita." "Fita a ɗakin nan!" ya faɗa da ƙarfi. Muntari ya fice yana tsaki. Ganin ba shi da niyyar magana ne ya sa Goggo cewa, "Allah ya baku haƙuri." Daga tsaye ya fara yi wa Nkiru faɗa akan kada ta yarda ta bari wani namiji ya taɓa ta babu wani ƙwaƙƙwaran dalili, ko da kuwa shi ne. Bai jira me za ta ce ba ya fice a ɗakin. Yana shiga ɗakin sai kasa zaune ya kasa tsaye. Hannun Muntari kawai yake gani a fuskar Nkiru. Zuciyarsa tana wani ƙuna. Yarinyar kan akwai ta da wauta. Wautanta ya kai har ta tsaya Muntari ya dinga shafa mata fuska ba tare da ta buge hannun ba. Wata zuciyar ta ce masa ka mata uzuri, addinin ku ba ɗaya ba ne, haka yaren ku ba ɗaya ba ne. Sai dai duk da ya tuna da hakan, zuciyarsa ba ta yi sanyi ba. Buga ƙofarsa da ake yi ne ya sa shi daina sintirin da yake a ɗakin. Asma'u ce ta gaya masa saƙon Goggo, nan da nan ya fice da sauri. Kuka sosai take lokacin da ya shigo, tsugunawa ya yi a gabanta yana jin wani abu na zungurar shi a zuciya. "I'm sorry Nkiru," ya faɗa da tausasasshiyar murya. Shi kansa bai san dalilin yi mata wannan faɗan ba. Rarrashinta ya yi ta yi har ta yi shiru. Ganin ta daina kuka ne ya sa shi tashi zai tafi, sai ya ji ta kira shi a hankali, "TJ." Ya kalli idanunta wanda ke birkita shi tun a haɗuwarsu. Sai ta rasa bakin magana. Yadda ya tsare ta da ido ya sa ta ji kunyar gaya masa abin da ta yi niyya. "What?" Ya ɗaga mata gira. "My period," ta faɗa tare da rufe fuskarta da tafukan hannunta. Murmushi ya yi, ya ce masa bari ya kawo mata takarda sai ta rubuta masa abin da take buƙata. Ga fa Hamma Tijjani ga kuma Muntari duk idonsu ya ƙyasa da Mary Nkiru.